Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan kun yi Juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da yake cikinta. A baya mun tsaya ne a inda Dija ta lura da halin farin ciki da yayarta take ciki. Hakan ya mata daɗi sosai saboda akwai so da ƙauna sosai a tsakaninsu. Wai ni kam yaya duk wannan murmushin da kike duk na mene ne? Sharifat ta ce, ke dai sista haka kawai na ji ni ina farin ciki saboda mijin da Abba ya zaɓa min zai zo gobe kin sani. Na sani Abba ba zai zaɓa min mijin da bai yi daidai da ni ba. Tun kafin na gan shi na ji kibiyar ƙaunarsa ta soki ƙahon zuciyata. Ta faɗa tare da nuna ɗan yatsanta kusa da zuciyarta. Dija tana murmushi ta ce lallai kuwa ko wane ne ya yi sa'ar mata tabɗi. Yadda kike ba kya sakar ma maza fuska? Shi kuwa lokaci ɗaya ya sace miki zuciya haka? Ni ma abin yana bani mamaki yadda ya cika zuciyata, yadda ya shiga zuciyata karan farat ɗaya haka. A haka dai suka ci gaba da hirarsu har bacci ya ɗauki Sharifat saɓanin Dija da ƙirjinta ya yi mata nauyi. Ga wani irin ciwo da yake mata wanda daman tun farko daurewa ne kawai take yi. Daren ranar bata rintsa ba sai asuba ciwon ya ɗan lafa. Ta samu bacci ya sace ta. Bayan Momi ta zo asibitin, Sharifat ta koma don shirye-shiryen tarbar babban baƙon nata. To Daddy na ji, na kuma gode sosai. Daddy ya ce Allah ya maka albarka. Amin Daddy. Ya faɗa tare da miƙewa tsaye ya ce Umma zan je. Me zan ce ma surukarki? Ya faɗa cikin zolaya saboda ya maida Umman sa'arsa. Ja'irin yaro, kai ko kunyar mu ma ba ka yi? Haba Umma. Na tafi dai a taya ni da addu'a na je lafiya na dawo lafiya. To Allah ya kai ka lafiya, ya kuma dawo da kai lafiya. Amin ya faɗa tare da wucewa gun motoci ya zaɓi ɗaya daga cikin manya-manyan motocin da suke ajiye a harabar gidan. Kiran Khalid ya sanar da shi ya ɗau hanyar zuwa, fatan a dawo lafiya ya mishi suka yi sallama ya hau titi. Ɓangaren Sharifat kuwa ta gama shirin abinci tsaf komai ya yi daidai. Ta rasa wane irin kaya za ta saka. Ta saka wannan ta cire ta canza wannan. So take ta yi style mai kyau sosai. Sai daga ƙarshe ta saka wani lace wanda ya yi matuƙar karɓar jikinta ta yi tsaf da ita gwanin sha'awa. Lace ɗin pink ne ta saka takalma pink. Sai wani ƙaramin mayafi da ta ya yi matuƙar karɓar ta abin sai wanda ya gani. Daman can Sharifat kyakkyawa ce sai dai Dija ta fi ta. Ta fi ta kyau amma ita Sharifat ta fi Dija hasken fata kaɗan. Ta yi make up ɗinta daidai saboda daman ita can ba gwanar kwalliya sosai ba ce. Sai dai idan ka ganta kamar ka sace ta ka gudu. Zaune take tana latsar wayarta. Ta tashi mai gadi ya buɗe gate mota ta tashi da gudu ta leƙa windo don ganin ko shi ne ya iso. Ta duba agogon hannunta 12:30 na rana. Ƙurtai da ido tana ƙare ma motar kallo jira kawai take ta ga mamallakin motar ya fito. Buɗe motar aka yi a hankali ya fiddo ƙafarsa ɗaya. Ya jima kafin ya fito gaba ɗayansa tare da rufe ƙofar. Da gudunta ta koma ɗakinta saboda jin motsin abbanta yana nufo falon. Bayan ta shiga ɗakin ta rufe ƙofar, ta dafe ƙirjinta. Wai, anya ko zan iya zuwa gun haɗaɗɗen saurayin nan? Kuma fa kamar ya fi ni kyau. Bari dai na ga. Ta nufi gurin madubi tana duba kanta tare da juyawa. Ta duba ta sake dubawa kai, Aradu ba zai fi ni kyau ba. Ta faɗa tare da murguɗa baki kamar wani yana kusa. Ta kuma tuntsirewa da dariya kamar taɓaɓɓiya. Bayan Daddy ya fita ya shigo da shi cikin falo, sun gaisa tare da tambayarsa amininsa da kuma ummansa. Ya amsa da duk lafiyarsu ƙalau. A kunyace yake amsawa. Abba ya yaba sosai da nutsuwarsa ko da yake daman tun can wani lokacin suna haɗuwa da shi idan aiki ya biyo da shi ta nan. Abba tashi ya ce zan shiga daga ciki. Ya amsa to Abba tare da girmamawa yana murmushi.
Bayan Abba ya shiga ɗaki ya kira Sharifa ta fito su gaisa da Shirem ɗin. Ta ce to Abba. A sanyaye ta ajiye wayar ta nufi madubi ta kalli kanta. Take ta sake shafa fauda. Ta nufi ƙofar ta murɗe ƙofar a hankali duk ta ji jikinta ya yi sanyi. Ba ta san dalili ba, saukowa take kan matattakala a hankali. Jin ƙarar takalmi ya sa shi ɗagowa da sauri yana kallon gun da ya ji ƙarar takalmi. Karaf suka haɗa ido da shi. Ta yi saurin ɗauke idonta daga kallonsa. Rikicewa ta yi saboda tsare tan da ido da ya yi babu ƙaƙƙautawa. Hakan ya sa ta kusa zamewa saboda harɗewar da ƙafafunta suke da ƙyar ta samu ta daidaita kanta. Ta ɗago tana kallon shi. Har yanzu dai ita yake kallo, hakan ya ɗan fusata ta. Ta turo ɗan ƙaramin bakinta tare da harara ƙasa-ƙasa. A cikin zuciyarta take faɗin, jiman mutum don Allah sai ka ce maye. Daidai lokacin ta ƙarasa sakkowa. A hankali cikin sanyayyen muryarta, "Assalamu alaikum." Jin sallamar ta ya sa shi dawowa cikin hayyacinsa. Ba tare da ya shirya ba saboda tafiya da imaninsa da ta yi. Har ga Allah bai taɓa tunanin haka take ba. Wa alaikumussalam. Ya faɗa a kunyace saboda yadda ya ga kamar ta gane yanayinsa. Zama dai ɗan nesa da shi saboda kujera mai zaman mutum uku yake zaune a kanta. Zama ta yi tana ta wasa da ‘yan yatsunta. "Ina yini?" ta faɗa a hankali. Juyowa yana kallon ta ba tare da ya amsa ba. Ke haka ake tarbar miji ba ruwa ba lemo, kina nufin ko mun yi aure haka za ki ringa tarbata? Ina da ina yini kawai? To bari na gaya miki, idan fa muka yi aure ba irin wannan tarbar nake so ba. Bari ki ga irin wacce nake so. Ya faɗa tare da miƙewa tsaye yana nufarta. Da saurinta ita ma ta miƙe tana faɗin, "Na kawo ma lemo?" Ba tare da jin amsarta ba. Ba tare da jin amsarsa ba ta nufi firij ya bi bayanta da kallo. A cikin ransa kuwa faɗi yake, lallai na samu mace irin wacce nake so. Ya yi godiya ga Allah da zai mallaka mishi wannan tsaleliyar budurwa. Ta ɗauko ruwa da lemo ta ajiye a gaban shi ta tsiyaya mishi. Ta miƙa mishi tana kallon wani wajen. Ke ni fa ki juyo ki kalle ni. Ba zan amsa ba fa. A kunyace ta juyo tana kallon shi suka yi ido biyu. Ta yi saurin ɗauke kanta daga gare shi. Ya amsa za ta janye hannunta ya saurin riƙe ta yana kallon ta. Kallon da ta kira kamar na mayu. Kiciniyar ƙwace hannun take amma ta kasa. A kulle take kallonsa tare da harara. Hura mata ido ya ta yi saurin rufe idonta. Ta ƙwace hannunta da sauri. Bata san lokacin da ta furta, kai ko kunya ba ka ji meye wannan? Ya yi shu'umin murmushi, ba na ji saboda tare da matata nake, ba wata mace ba. Ta turo baki tana faɗin, ai ba a riga da an ɗaura mana aure ba ko? To amma ai za a ɗaura ko? Ya faɗi tare da kashe mata ido ɗaya ta yi saurin kau da kanta. Zama ya yi yana shan lemon, ita kuwa komawa ta nesa da shi tana aika mai harara. Irin ta masoyan da suka fara haɗuwa ranar farko, kuma ɗayan ya ɓata ma ɗayansa rai. Tashi ta sake yi ta ɗauko abinci bayan ya ci sun jima suna fira. Abba da zai fita ya ce musu idan sun tashi su biya ta asibiti ya gaida Hajiya. Bayan ya dawo daga sallah ita ma ta yi ya ce su wuce ko ta ce i. Ta je ta ɗauko abincin da za a kai asibitin. Ɓangaren Dija kuwa baccinta take bayan ta yi breakfast ta sha magani ta kwanta bacci mai nauyi ya ɗauke ta saboda jiya bata samu ta yi ba. Hakan ya sa Momi bata tada ta ba yin sallar azuhur. A cewar Momi har da maganin da ta sha ya saka ta nauyin bacci haka. Sun iso asibitin Sharifat ke gaba yana biye da ita. Ta buɗe ƙofar tare da salama Momi ta amsa cikin fara'a tana kallon ta. Ajiye kulolin abincin ta ta nufi gado gurin 'yar uwarta. Shirem ne ya yi sallama tare da shigowa. Ita Sharifat har ta manta da shi. Shigowarta ita ta ga dai 'yar uwarta. Momi ta amsa da fara'arta shi kuwa ya ci gaba da gaida ita tare da tambayar ya mai jiki. Alhamdulillah jiki kam ta ji sauƙi. Muna sa ran ko gobe a sallame mu insha Allahu. Momi ta faɗa tare da nuna mishi gurin zama. Tana tambayar sa Hajiyarsa da Alhaji ya ce duk lafiyarsu ƙalau. Kanshi a ƙasa baya kallon. Momi yake amsawa, kunyar suruka yake. Can ɗakin ya ɗauki shiru na minti 3 ko ba mai magana. Ita kuwa Sharifat da kunya ta hana ta magana saboda mantawa da ta da shi daga shigowarta. Satar kallonta yake amma ta ƙi su haɗa ido da shi tana sane. Sai can ya sa'ar ta ɗago kenan suka haɗa ido ya harare ta irin na masoya.
Ita kuwa ta murguɗa mai baki. Duk abin da suke a kan idon Momi ba su sani ba. Farin ciki ne ya kama ta saboda ta ga alama sun yarda da haɗin da aka musu, kuma kamar sun daɗe suna soyayya idan ka gansu. Tashi ta yi ya ce bari na Tashi ta yi ya ce bari na je wurin likita zan karɓo abu a gurinsa. Ta fita ba tare da ta tsaya jin ta bakinsa ba. Sharifat ta miƙe da sauri ta ce bari na zo ita ma. Bari na zo ita ma ta fice daga ɗakin. Shiru ya saboda ya san dan shi ta ƙi tsayawa saboda mayen kallon da ya tsare ta da shi. Murmushi kawai ya bai ce mata komai ba. A ran shi kuwa cewa yayi lallai yarinyar nan kina da aiki. Ya yi jim na ɗan wani lokaci can ya miƙe ya nufi wajen gadon. So yake ya ga fuskar ƙanwar matarsa. Daidai kanta ya sunkuya a hankali yana kallon ta. Gaban shi ne ya faɗi bai san meye dalili ba amma ji yake yi lallai ya san wannan fuskar to amma ya manta ina ne sam ya kasa tunawa. Shigowar Sharifat da sallama ya sa shi ɗagowa tare da amsawa. Kallonsa ta tsaya yi da alamun tambaya a fuskarta. Ganinsa da ta yi dab da Dija. Murmushi ya sakar mata yana kallon ta ya ce ya dai wannan kallon fa. Da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce ba komai. A hankali ya ƙaraso inda take yana faɗin gaskiya wannan kunyar taki da alama za ta cutar da ni. Ƙara sunkuyar da kai ta yi ya basar. Na ga Sista Dija da alama baccin nan ya mata daɗi sai a lokacin ta ɗago kanta. Ta yi murmushi, i haka ne Mommy ta ce ɗazun nan ta sha magani shi ne ma dalilin baccinta har yanzu. Ya murmusa tare da faɗin haka ne amma kin san wani abu kuwa mai Sharifat? Na so a ce ƙanwar nan taki na isko ta ido biyu. Bata san lokacin da ta yi saurin cewa me yasa ba. Tana kallon sa. Haka kawai ina son ta bani labarin mai Sharifat ne. Ya zan yi da wannan kunyar tata? Ina son ta kuma faɗa min. Sai kuma ya shiru bai ƙarasa ba ya so ya ce yana so ya tambaye ta. Ya taɓa ganin ta amma bai san me yasa ya fasa faɗa ma Sharifat hakan ba. Bayan sun zauna sun jima suna hira wanda ita Sharifat daga i sai a'a sai kuma uhum. Kafin ya ce zai tafi ta je ta kira Momi suka yi sallama. Ya tafi cike da farin ciki a wani ɓangare na zuciyarsa kuma ya takura lallai sai ya san inda ya taɓa ganin Dija. Ita kuwa Dija a lokacin da bacci ya ɗauke ta wani mafarki ta wanda bata taɓa yin irin shi ba. Wani farin ciki suke ciki ita da wanda ta sa ma sunan hubbanta. A cikin mafarkin ya zo ta gan shi, ta gane ko shi waye ya kuma karɓi tayin soyayyarta. Sun jima tare har da aure ga 'ya'yansu nan guda biyu sun haifa Fahad da Yasmin. Hakan ya sa duk wainar da ake toyawa a cikin ɗakin bai sa ta motsa ba, bata ma ji su ba balle ta san suna yi. Sai ƙarfe 3 saura ta tashi cike da farin ciki. Gani take lallai hubbinta ya kusa bayyana a gare ta. Hakan ya sa ta ji duk wani ciwo da nauyin da zuciyarta ta mata ya warke a yanzun. Jinta take garau. Ko da ta tashi ta shiga toilet ta yi wanka abin tare da cin abinci ba tare da an mata tayi ba saboda tunda ta fara rashin lafiyar nan nata sai Momi ta yi da gaske take cin abinci. Shi ma ɗin ba zai wuce cokali 2 zuwa 3 ta ce ta ƙoshi ba. Amma yau daga Momi har Sharifat kallonta suke da mamaki. Saboda wani irin nishaɗi da suka ga tana yi, ga murmushi akai-akai. Momi kam ido ta zura mata ta ga iyakacin gudun ruwanta. Saboda ita gani take ko dai Dija ta yi gamo ne a asibitin nan. Hakan ya sa duk motsinta a kan idon Momi. Momi kam kasa haƙuri ta ta kira sunanta Dija, na'am Momi. Ta ɗago tana murmushi bayan ta amsa. Momi ta ce lafiyarki kuwa Dija? Har lau murmushin ne akan fuskarta. Ta ce Momi me kika gani? Ba ki ga yau na ji sauƙi sosai ba? Ni wallahi Momi da ma kun kira likitan ya sallame mu. Dan ban ga amfanin zaman mu a nan ba. Bayan tun jiya na ce masa na ji sauƙi kuma ba abin da yake damuna. Momi da Sharifa tun da ta fara magana suka saki baki suna kallon tare ta kai aya. Ta sauko daga kan gadon ta nufi tagar ɗakin. Ta ɗaga labulen ɗakin ta bi harabar asibitin da kallo. Cikin nishaɗi tana wani lumshe ido. Can ta hango wasu mata da miji. Mijin sai tarairayar matarsa yake ga wani ƙaton ciki a gabanta. Da alama awo ta zo yi sai shagwaɓa take, shi kuma yana biye mata. Sun yi bala'in burge ta har da tunowa a cikin mafarkinta lokacin da take ɗauke da cikin Fahad. Yadda ta sha faman Yadda ta sha lela gun hubbinta, ta lumshe ido ta buɗe ta sake kallon masoyan nan, ta ce Allah sarki, ina ma a ce ni da hubbina a zahiri haka. Wasu hawaye ne suka biyo kuncinta wadda ta tabbatar da na soyayyar hubbinta ne da kuma shauƙinsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.